Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ta faru ta ƙare da wai an yi wa mai zani ɗaya sata. Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana janye tallafin man fetur. Ko yaya hakan yake ga farashin man fetur ɗin? Shi kuwa sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana soke duk wata harƙalla ta sayar da kadarorin gwamnati, yana mai cewar duk wani ciniki na harƙalla ya zama ciniki gaba tsada baya. Yayin da rumfar taro ta rushe da manyan baƙi a filin wasa na Sani Abacha, can kuwa daga filin Eagle Square da ke Abuja, Baba Ganduje bai samu shiga rumfar manyan baƙi ba. Ƙarshe dai dole ya haƙura ya zauna a ɓangaren wagai rahu. Ƙungiyoyin kishin al'umma na yin kira ga sabon gwamnan Kano da ya binciki harƙallar sayar da murguza-murguzan injinan nan da aka sayar na asibitin Nasarawa. Har ma suke cewar tunda CMD ta wanke kanta, ya kamata a binciki shugaban hukumar asibitocin jihar Kano don jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyin al'umma dangane da buƙatar su ga sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Nasir Salisu Zango nake muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Kamar da aka sani da ya komai ya farko zai yi ƙarshe. Yau Allah cikin ikonsa ya kawo mu ƙarshen mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Har ma kuma shi da iyalansa yau dai sun tattara komai nasu sun bar fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock sun sauka a Daura. Shugaba Buhari ya yi sallama da Abuja a cikin yanayi mai cike da darasi kuma wani abu mai kama da barkwanci irin na manya. Ko da ya zo wucewa ta kusa da kujerarsa ta mulki, wacce ya yi bai bai da ita kenan haihata haihata, sai da shugaba Buhari ya kalli kujerar kallo irin na ƙurilla, daga nan ne ya dunkule hannunsa na dama ya ko ɗumawa kujerar dundu. Dangane da asara ko riba da aka ƙirga a zamanin mulkinsa kuma, wannan ba abin da za a ji a bakina ba ne, domin ku al'umma ku ne kuka ji a jikinku, ko dai zafi ko sanyi, ko daɗi ko akasin haka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa sabon shugaban ƙasa da ya shigo ya zama alheri ga 'yan Najeriya. Yanzu haka dai an girka sabuwar gwamnatin ƙasa wacce ke ƙarƙashin sabon shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yau tare da mataimakinsa Kashim Shettima suka saba layar kama aiki. Yayin jawabinsa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji, inda ya bayyana janye tallafin man fetur. Lamarin da ya daɗe yana jawo kace na ce a ƙasar nan. Kafin mu yi nisa cikin muhimman batutuwa guda bakwai da Tinubun ya zayyano a cikin jawabinsa, na tuntuɓi shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Alhaji Bashir Ɗan Malam don jin koyaya wannan jawabi na janye tallafin mai zai shafi farashin fetur a ƙasar nan, inda ya ce ai dama tun wuri gwamnatin da ta gabata ta shugaba Buhari ta gama magana, domin ta ce daga watan gobe na Jun tallafin man fetur ya zama tarihi a Najeriya.
Wannan magana ai ba sabon abu bane ba, ba kuma wani abin da za a ga an zo da sabon abu ne ba. Yanzu ba za a tabbatar ba da cewa shi wannan maganar da ya faɗi za ta iya yiwuwa gaskiya ne, za a cire tallafin ko ba za a cire shi ba, sai ya shiga ya tarar da alƙaliman da ya tarar kuma ya gani. Tasiri ba zai wuce yanda kowa ya san yanda sha'anin man fetur yake ba a ƙasar nan, amma yanayi dai dole dama za a ɗan shiga saboda abu ne wanda ba a ƙasa ake sarrafa ba, a wasu ƙasashe ne ake siyo shi. Kuma yau aka ce an cire wannan ɗan tallafin da mutane suke gani da daɗi ba daɗi, kaga ai dole ɗan samu tasiri.
Bashir Ɗan Malam kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa reshen jihar Kano. Har ila yau kuma shugaba Tinubu ya bayyana aniyarsa ta ƙirƙiro guraben ayyuka da kuma bunƙasa arzikin matasa, tabbatar da tsaro, haɓaka aikin noma da kuma yin garan bawul ga harkokin kuɗi. To wannan kenan. Wani abu da ke bayar da mamaki a wannan taro shine rashin samun shigar gwamna Ganduje na nan Kano rumfar manyan baƙi masu daraja ta ɗaya a yayin wancan taro da aka yi sha Eagle Square. Kuma banda wannan ma rahotanni sun nuna cewar ai Gandujan riƙe da hannun mai ɗakin sa Farfesa Hansatu Ganduje sun yi yunƙurin shiga ɗakin da manyan baƙi suke, amma jami'an tsaro suka ce tikitin da ke hannunsu ba na rumfar manyan baƙi masu daraja ta ɗaya ba ne. Hasali ma tikitin aji na uku ne aka ba su. Wani da abin ya faru akan idanunsa ya shaidawa Inda Ranka cewar Ganduje ya shafe tsawon lokaci a matsayinsa na wanda bai daɗe da zama foma gwamna ba. Hasali ma a matsayinsa na wanda yake ganin yana Da shiga a gun Tinubu. Amma ƙiri-ƙiri jami'an tsaron nan suka ce masa malo tarara, wato a ƙara gaba. Duk wani yunƙuri na yi musu tori Allah tori annabi ɓele, wallahi jami'an tsaron nan ba su bayar da dama ba. Aka dai mai girma tsohon gwamna Ganduje a yi haƙura ya shiga cikin al'ummomin da katinsa ya nuna. Honorable Bashir Ahmad guda ne daga cikin waɗanda suka shaida wannan taraliya, ya bayyana a shafinsa na Facebook cewar da ya san za a yi haka da ya samarwa da Gandujan kati, ya kuma yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Wannan abu da ya faru ba ƙaramin ɓata min rai yayi ba, kuma na sani cewa duk wani ɗan jihar Kano mai kishin jihar shi ma abin zai ɓata masa rai, domin ni na shiga cikin wannan guri kuma da na zauna wanda yake kusa da ni gwamnan jihar Zamfara ne. A da a ce na san cewa gwamnan ba shi da wannan kati na shiga wannan gurin, ana tabbas na tabbacin da na san hakan ne zan iya ƙoƙari na a ce tun ajiya na karɓo wannan katin na kai wa mai girma gwamna, domin kar a zo a samu irin wannan har a zo a yi ta kiran sunan jihar Kano ana ciwo shugabanninmu mutunci da sauransu.
To Allah ya kyauta. Idan muka dawo nan Kano kuma, manyan hanyoyi da za su sada mutum da filin wasa na Sani Abacha sun cika makil da mutane ba masaka tsinke. A cikin filin wasa na Sani Abacha kuma abin ba a cewa komai, domin cincirin da matasa ne birjik ke shaida saba layar sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar da Aminu Abdulsalam. Kano dai ta yi cikar da aka yi shekara da shekaru ba a taɓa gani ba. Har ta kai faretin ban girma na al'ada bai yiwu ba. Haka ita ma rumfar manyan baƙi da aka shirya jawabi a kanta da ƙyar aka sami yin jawabin, domin cikar ta sa hatta rumfar manyan baƙin ma sai da ta girgiza ta rikito. Haka kuma an samu cunkoso da shedewar mutane saboda tsananin yawan mutane da suka taru domin shaida wannan babban al'amari. Amma fa duk da haka babu abin da aka fasa na ci gaba da tabbatar da ganin an cimma nasara a wannan taro mai tarihi. A jawabinsa, sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya lashi takobin dawo da duk wasu kadarori mallakar gwamnati da aka sayar ba bisa ka'ida ba. Haka kuma ya ƙudiri aniyar magance barazanar tsaro da Kano ke fama da ita, da toshe kafofin sace-sace, da kwato kuɗaɗen da aka wawashe, da sauran alƙawura da suke ciwa al'ummar Kano tuwa ƙwarya. Abba Kabir Yusuf ya ce a gwamnatinsa babu ƙuruciyar ɓera, don haka wanda ya san ya ɗauki sisin kwabo na gwamnati to ya shirya amayar da shi, domin ubeji ce ko kuma yaɗin mage, duk wanda ya ci sai ya amayar da shi. Muna roƙon Allah ya albarkaci gwamnatin Kano da Najeriya, ya riko da hannun sabon gwamna tare da bashi ikon cika alƙawuran da ya ɗauka wa talakawan jihar Kano. To a yanda gwamnan Kano ke jaddada alƙawuran kwato kuɗaɗen da aka sace da kadarorin gwamnati da aka ce fanar ba bisa ka'ida ba, su kuwa ƙungiyoyin kishin al'umma kira suke da a binciki tsohon shugaban hukumar lura da asibitocin jihar Kano, Dr. Nasir Alasan Kabo, domin gano sarƙaƙiyar da ke akwai cikin batun ɗaukewa da sayar da wasu manyan janaretoci da aka yi daga asibitin koyarwa na Muhammadu Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa. A makon jiya ne dai aka fara kwarmata yadda haka kawai aka zo asibitin aka ɗauke waɗannan manyan janaretoci da sunan yi musu gwanjo. Da fara dai an ce shugabar asibitin ce ta rubuta takardar neman a ɗauke injinan, har ma an saki wata takarda da aka ce ita ce ta rubuta. Sai dai binciken da Inda Ranka ya gudanar ya gano cewar buƙatar kwashe injinan ce kawai ta bijiro wasu da suka kisima suka ga za su samu kuɗi, don haka suka ƙirƙiri waccan takarda ta bogi, suka kuma alakanta ta da shugabar asibitin, wanda hakan ya ba su damar kwasar injinan na kimanin miliyan 100, amma suka sayarwa da kansu akan farashi kwashe-kwashe. Da take yin ƙarin bayani dangane da ɗauke waɗannan injina, shugabar asibitin Dr. Rahinat Garba ta ce bata san hawa ba, bata san sauka ba, kawai sai ta ji an zo ana ɗauke injinan. Don haka take jaddada kira ga hukumomin da suka dace da su bincike yadda aka rubuta takardar boge da sunanta, su kwato kuma injinan. Ita kuma su yi mata adalci bisa yunkurin shafa mata kashin kaji da aka yi, duk da cewar Allah ya kuɓutar da ita, gaskiya ta riga ta yi halinta.
Ni kira na yanzu na tsaya zan gaya wa duk duniya cewa ni ba ni na rubuta wannan takarda ba. Kuma tun da aka saka ni a wannan abu, ina kira ga duk mutumin da yake da haƙƙin bin haƙƙin 'yan adam da kuma haƙƙin mutanen Kano da kadarorinsu su shigo su yi bincike. Ni na riga na ba da wannan mandate din. Ai bincike a nemi inda gaskiyar maganar nan take. Kuma sannan bayan haka in sun gama binciken su, kamar yadda muku bayani, ni ma a matsayina na darakta ina nema ni ma su bi min haƙƙina, saboda ƙarya aka mun, ni ba ni na rubuta wannan takardar ba.
Dr. Rahinat Garba kenan, shugabar asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke nan Kano, wacce aka so a yi amfani da sunanta a kwashi janareta da sunan gwanjo. Allah kuma ya wanke ta. A sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu, domin akwai wata tankar ruwa a asibitin wacce ita ma ake zargin an yi gwanjanta, duk kuwa da halin tsananin rashin ruwa da ake fama da shi a asibitin. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To anan kuma ƙungiyar masu hada-hadar filaye ta jihar Kano Kafada ta yi sabon shugabanci, inda aka naɗa sabbin shugabanni da za su riƙe akalar shugabancin ƙungiyar. Sabbin shugabannin da aka naɗa sun haɗa da Isa Jibrin da ya zama sabon shugaba, sai kuma Abdulhadi Muhammad da ke zaman mataimakinsa, yayin da Rabi Buba ke zaman sakatare na ƙungiyar. Sabbin shugabannin su 21 su ne za su gaba da riƙe tutar wannan ƙungiya wacce ke kula da harkar tasrifin cinikin filaye a jihar Kano. Allah ya riƙa. A nan kuma tsohon babban sakatare a hukumar lura da makarantu masu zaman kansu, ambasada Dr. Musa Abba Ɗankawu, ya bayyana godiyarsa bisa yadda ya samu haɗin kai wajen shugabannin makarantu masu zaman kansu har ta kai ya samu nasarar kammala aiki da su tare da samun nasarorin tarawa gwamnati kuɗin shiga. Haka kuma ya gode wa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa damar da ya bashi har ya riƙe shugabancin hukumar jagoranci da ba da shawarwari da kuma wannan ma'aikata da ke lura da makarantu masu zaman kansu.
To mun gode wa Allah, mun samu nasarori, mun zauna lafiya da iyayen yara, mun zauna lafiya da masu makarantu, mun zauna lafiya da malamai, kuma mun zauna lafiya da su kansu ɗalibai. Mun kare mutuncinsu kuma ba mu bari a tozarta kowa ba. Sannan kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu nasara, mun tara wa gwamnatin jihar Kano zunzurutun kuɗi har sama da naira miliyan 300, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba. To wannan nasara da muka samu.
To Allah ya taimaka. Yanzu kuwa bari mu je ga Yusuf Ali Abdallah wanda ya tsakuro mana ra'ayoyin mutane dangane da ayyukan da suke buƙata sabon gwamnan Kano ya yi musu.
Sunana Ma'azam Aliyu daga unguwar Ƙofa Waika. Muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan gwamnatin, Allah Ubangiji ya sa mu ce gwara ita da ta baya. A insha Allah wannan gwamnatin muna tunanin gwamnati ce ta musamman.
Ina roƙo ga wannan gwamnati wacce za ta to yanzu ta karɓa ma yanzu duba 'yan fansho domin a tallafe su, domin al'amuran rayuwa su inganta, talaka su samu abin da suke so.
Muna fata wannan gwamnati ta duba matasa, domin matasa su ne suka ba da ƙarfin gwiwa a wannan gwamnati.
To an gaishe ka, Yusuf. To yanzu kuwa bari mu je ga takardar neman taimako inda wani bawan Allah ɗan shekara 37 mai suna Abdullahi Sani wanda yake da lalurar ciwon mafitsara. Mahukunta asibitin Abubakar Imam Urology Center suka buƙaci naira 28,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda ya samu gurbin karatu a jami'ar tarayya da ke Dutse. Amma cikon kuɗin registration naira 32,000 ya tsaya masa. Don haka wannan ɗalibi ke roƙon bayan Allah a taimake shi domin yana level 4 ne shekararsa ta ƙarshe, kuma gashi ba shi da wannan cikon kuɗi naira 32,000. Sai kuma wata ɗaliba ita ma a kwalejin Polytechnic wacce ita ma ke neman cikon naira 17,000, ta ce da ƙyar ta haɗa ragowar, da haka take neman wannan ciko a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Yakubu Musa Kanwa. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.